Ba Barau a cikin jerin sunayen gwamnan jihar Kano ma baki ɗaya ma.
Wato kada ma ya tsaya kenan.
Eh, har abada ma ba wani mai suna Barau da zai zama gwamnan jihar Kano. Wannan zahira ce haƙiƙiya nake faɗa masa idan ya yadda, amma in kuma bai yadda ba, wataƙila akwai 'yan ragowar rabon jama'a da tunda an ce shi in bai da buƙata baya ba da kayansa. Saboda haka idan kana siyasa, ita kanta ashar ɗin nan tana da mahallinta, tana da lokacinta, kuma akwai lokacin da amfanin da za ta yi san san guda 20 ko 100 ba lallai ne su yi maka wannan aikin ba.
Wato
Ban taɓa zaton za a samu gwamna a Najeriya wanda yake da kamala da dattako da sanin ya kamata da tausayi da hangen nesa da sadaukarwa irin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma shi kaɗai ɗaya tulo ne yanzu a Najeriya.
Babu gwamna irin Najeriya, babu gwamna wanda yake abin da ya kamata.
To in akwai, kai ɗan jarida ne ai, sai ka gaya mu gwamnan da 24 hours aiki yake, gwamnan da ya zo yake mutunta masu mutunci, yake tausayawa na ƙasa, yake taimakon mata, ya zo ya sami ilimi a cikin mawuyacin hali ƙarƙashin Ganduje. Aji guda ɗaya gwamnatin Ganduje shekara 8 bata gyara ba, bata kai bencin zama ba, bata kai allon rubutu ba, bata ɗauki malaman makaranta ba, bata yi musu promotion ba wanda ta samu a ciki ɗin, sannan bata bawa wanda ma bata yi promotion ɗin bata ba su ma albashinsu wanda yake na halal bata ba su ba. Magana ce wannan watan an baka kaza, wani watan in ya zo wani abin za ka gani daban. Ƙa'idar siyasa, duk mutumin da ya ce yana goyon bayan ka ko kake goyon bayansa, dole ne ka tsare mutuncinsa, dole ne ka tsare manufofinsa, dole ne ka tsaya masa tsayin daka a lokacin da yake nan da lokacin da baya nan. Ba a wasa da masoyi a cikin mu'amalar yau da kullum, ballantana harkar siyasa ita da ba wanda ba ta buƙata. A yau mun samu kanmu a wani lokaci da malami ma yana buƙatar kowa. Yanzu a siyasa kawai a zo a ce maka a cikin mutanenka akwai wani wai ba mutumin kirki ba ne, saboda haka wai ana son wai ka kore shi, ko a ce maka a bashi da tarbiyya wai ka kore shi kuma a siyasa. Ba shakka ni a fahimta ta wannan raini ne, ko dai an raina ka ne, domin akwai a siyasa ba irin mutumin da babu. Abokan hamayyarka suna tare da nasu mutanen da suka fi naka lalacewar tarbiyyar, wai in ma akwai lalacewar tarbiyyar ke.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri na mintuna, a yau muna tare da SA Ali Muhammad Bichi, wanda yake babban mai bawa gwamna shawara akan harkokin addinai. A SA, za mu so ka yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To SA, ɗan bayoyin ba su wuce dai abubuwan da al'umma suke shiga duhu ciki ba, kuma suna so su ji yaya wai abin yake ne daga bakin mai ita. Akwai abubuwa da suka taso akan harkar tsaro a jihar Kano, kuma wani lokacin mutane sukan so su ji yaya ne, me ake ciki ne, me yake faruwa, ko in ce wane shiri ake yi a gwamnatance gurin ganin an kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
To ai wannan tambaya ka daɗe da samun amsarta daga wajen 'yan hamayya ma. Alhamdulillah, 'yan hamayya a cikin 'yan siyasar jihar Kano da kansu sun yaba da effort na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dangane da wannan matsala, wanda ya bar tarihi shine mutum na farko da ya ba da dama aka zo aka yi saukar Alƙur'ani a rana ɗaya, sauka 4,444, aka tara mutane wajen ninkin wannan adadin, aka yi musu sadakoki iri-iri da yanke-yanke domin ganin jihar Kano ta zauna lafiya da kewayenta da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ba buƙatar ma ni a matsayina na ɗan cikin gida in zo ina faɗan irin ƙoƙarin da mai girma.
To sai kana ganin kenan wannan iya wannan ya ishi mutane wato amsa akan tambayar da suke yi cewa ya za a yi da wato rayukansu da dukiyoyinsu kenan.
Ito kana da abin da ya kai addu'a ne? Ai duk abin da za ka yi koma bayan addu'a ne, kuma bayan addu'ar ai ba za a rasa yin wasu abubuwa ba.
Na'am.
Eh, amma ko da ni jami'in tsaro ne, ba zan fito kafafen yaɗa labarai in ce ga kuma wani ƙoƙari da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Balaraban gwamna mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf take domin daƙile abin da ya shafi matsalar tsaro a jihar Kano. Wannan aiki ne na tsaro wanda yake da buƙatar sirri ƙwarai da gaske.
Wato yanzu kun sirranta kenan, ba za ku faɗa ba?
Eh to ai kai ma ya kamata ka sirranta ko da ba ɗan Kano ba ne ba kai. Matsayinka na mutumin kirki mai son a ga an zauna lafiya, duk wani information da zai zama ya zama wani abu ne da zai zama ya ba da wani sirri na da zai iya daƙile wannan ƙoƙari na ganin an zauna lafiya a jihar Kano, duk mutumin kirki zai ba da gudunmawa ya ga wannan ya tabbata.
Na'am. Sai akwai magana ta zancen wato da ake ta ganin cewa kullum in ka tashi za ka yi zance ko za ka fito kafafen sada zumunta gurin kare muhibbar gwamnatin ku da komai tun daga lokacin da aka fara har zuwa yanzu. Duk da dai an ce shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba, amma har yanzu ba a taɓa jin ka yi wani suka ko ka ce ga wani gazawa ko yaya take daga shi ɓangaren jagoran ku ba Ko kuma shi ɓangaren gwamnan Kano, su ba sa gazawa ne?
Ito ai ba wani mutum da za ka ce ba shi da tangarɗa, saboda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama shi kaɗai ne cikakke. Shi kaɗai ne al'insanul kamil. Amma ka zo maganar siyasa, mu dai yanzu in na ce maka a duniyar siyasa mu ba mu da kamar mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba dan muna jam'iyya ɗaya da su ba, bisa manya-manyan hujjoji da dalilai da suke nuna nagartarsu da sanin ya kamatansu da hangen nesansu da tsoron Allahnsu da jajircewarsu da riƙon amanarsu. Ba ni da wani mutum a duniyar siyasa da zan ce ya kusa da waɗannan mutanen, ballantana har na soke su saboda shi. Wannan kuma shine abin da ma'abuta hankali Ai ma'abuta hankali a haka suka tafi.
Wato ko da a ce akwai gazawar ba sai an yi sukar ba kenan?
Misali, ina gazawar take? Kuma idan akwai gazawa, kowa da aikinsa. Na farko dai a rayuwa, ba wani harka da za ka yi ta a yau a ce babu abokan hamayya. To saboda haka akwai abin da Bature yake cewa division of labor, kowa da aikinsa. Idan har ana ganin mu ƙauna ko soyayya ta hana mu faɗi laifin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ta hana mu faɗi laifin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, to su 'yan hamayya me aikinsu? Yanzu wannan tambayar kai tsaye kana nuna cewar 'yan hamayya a jihar Kano ba ma su san abin da suke ba. Har yanzu shekara 8 mai girma Sanata Kwankwaso yana gwamna huɗu a tsitsinke. Sannan ya je ministan tsaro. Ya zo ya riƙe wuyan siyasar jihar Kano kusan tun daga 1999 har zuwa yau tana hannunsa. Su yanzu 'yan hamayya aikin me suke da ba su gano kuskurensa ba da za su iya zuwa su faɗa? Har ake jira.
Wai an ce ai soyayya ce take saka idan ka gano laifin mutum sai kuma ka iya gano kuma ga inda ya daidai.
A'a, ai abin da to misali, tun da har kuna ganin ya kamata a ce suna da laifi, ai akwai abin da Bature yake kira division of labor, ba aikinmu ba ne. Aikin 'yan hamayya ne. Wannan kana nuna 'yan hamayya a jihar Kano ba su da amfani, ba su san ma me suke yi ba 'yan hamayya da Kwankwasiyya, tunda sun kasa fito da laifukan waɗannan jagorori namu guda biyu. Tunda ba za ka gane laifin mutum ba sai ya samu dama. Sanata Kwankwaso shekararsa 8 yana gwamnan nan. Yanzu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi shekara 2 ya ɗora yana gwamnan nan. Har yanzu maƙiya sa rai suke wai mu ne za mu zo mu ce ga laifukansu. To ai ba aikinmu ba ne. Ai mutum mai cikakken hankali baya shiga aikin wani. Mu aikinmu mu zo mu faɗi nagarta da daraja da mutuntaka da alƙawura na mutunci da aka cika a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu jinjina masa ko mu masa fatan alheri. Da mu 'yan siyasa da muke ƙarƙashinsa da kuma mutanen kirki a cikin da wajen ma jihar Kano gabaki ɗaya, su kuma 'yan hamayya in ya so idan akwai inda aka gaza sai su zo su faɗa. To kaga ba su san me suke yi ba kenan, ko dai ba su san abin da suke ba, ko kuma gazawar ta tabbata babu. To in biya za ka faɗa abin da babu. Ni a yanda na fahimta babu daidai gwargwado a yadda ake zaton ɗan adam. To capacity da ake zaton ya kamata a ce suna da shi sun wuce wannan gurin. Saboda dukkaninsu ba wanda ya yi alƙawura kafin ya ci zaɓe da ya zo bai cika alƙawuran nan ya ɗora ba. Sanata Kwankwaso da ya zo 2011 ana cikin wannan guguwa ta ci da ceto da ci da addini, Kano ta ja baya shekara 50 gwamnatin Ibrahim Shekarau ta ja Kano baya. Amma muna zaton in ya zo zai gyara waɗannan abubuwa ne, makarantu da suka lalace a gyara mana, ko kuma harkar daba da ta addabi mutane zamanin Sanata Shekarau yana gwamna a yi maganinta shikenan. Sai albashi da ake kwan 45 zamanin Shekarau ba a biya ba, a gyara wannan tsarin. Mu in Sanata Kwankwaso ya mana akan haka muka zaɓe shi. Sai magana ba wa mata awaki da aka dinga yi a 1999 zuwa 2003, Shekarau ya zo ya tsayar. Muna expecting idan Sanata Kwankwaso ya dawo abin da zai ɗora mana kenan, kuma abin da muka faɗa a lokacin yawon dawo dawo kenan. Amma abin mamaki da ya zo ya zama gwamna sai ya ce ga ma wata sabuwar jami'a North West wadda ba a yi da shi ba. Sannan ya ce ma za a ɗebi ƙasa 'ya'yan mutane a kai su ƙasashen waje. Duk ba sa cikin duk ba an ɗora an ɗora ba sa cikin alƙawuran kamfen da aka yi.
Wato kuna ganin banda ma cika alƙawarra ƙarawa ma yake nan?
To saboda haka shi kuma mai girma gwamna Injiniya Abba, duk alƙawuran da muka yi lokacin da muke yawon neman zaɓe, yanzu bai gaya mana a lokacin yaƙin neman zaɓe cewa zai gada a Tal'udu ba. Bai ce zai yi gada a Ɗan Agundi ba, wanda kuma a arewacin Najeriya yanzu babu gadoji irin wayannan, ko a Abuja ba aka samu gadoji irin wayannan ba. Saboda haka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya yi alƙawura, a alƙawuran da ya cika su 100%, sannan ya ɗauko sababbin abubuwan da mu kanmu ba mu taɓa tattauna su da shi ba, kuma yana yi sun ma ninka alƙawuran da ya ce zai yi. Saboda haka idan suna da gazawa, su 'yan hamayya me amfanin su? Sai su zo su faɗa. Ba aikinmu ba ne. Kuma a irin tambayar da aka yi min wancan lokaci cewar ba ni faɗan laifukan mutane na. To yanzu ni a kan me zan zo in fara maganganu a kan wai nawa yana da laifi ko ba shi da laifi? Wannan ba aikina ba ne in ma ta tabbata da laifin.
Balantana ni ban ma ga laifin ba. Me kake nema a ɗan adam? Da ta biya 'yan fansho gratuitin su ba, su masu ɗaukar fanshon wata-wata, wannan watan a datsa kaza, har da mai ɗaukar 3,000 a wata. Mai girma Injiniya Abba Kabiru ya zo ya tadda irin wannan muggan ƙazance-ƙazance a gwamnati ya gaje su, kuma bai gaji ko sisi ba sai tarin bashika, domin hatta waccan gadar da motoci ke ta faɗuwa ta Hotoro, kaga a bashi aka yi ta, wadda aka sa mata su ban sani ba ma ni ko sunan da ta ci ne yasa ake ta faɗuwa.
Sai kar a ce kuma ai adawa kuke da aikin da wani ya kawo shi ma na alkhairi.
To yanzu ka tsaya
Tunda dama ai an so a ce an so ya zamanto cewa in wannan yayi wannan ɓangare sai wannan shi ma yayi, ko da ko ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
yanzu gwamnatin yanzu Gwamnatin Ganduje sai ka zo midiya kai mata adawa? Ɓannar gwamnatin Ganduje lokacin da yake gwamna, ko lalacewar siyasar Gandujiya, har sai ka zo ma ka ɓata lokacinka, ka zo kafafen yaɗa labarai ka kashe kuɗinka ka gaya wa mutan Kano? Na goye ma ya san gwamnatin Ganduje tafka tafka ta a jihar Kano. Na goye. Saboda lokacin da muka kada su zaɓe a 2019, kafin a ce za a yi mana murɗiya a tafi inconclusive, yara ne 'yan shekara 4, 5 har 3.5 suka fito suna rera wata waƙa, "Ayye gwaggo, ayye gwaggo." Kai yaran nan ka ce rauhanai ne suka raɗa musu, saboda in an ce waye asali ita dai waƙar kana jin ta, ko jami'a ka kai ta ɓangaren Hausa department, wannan waƙa ta cika ƙa'idojin waƙa, amma asalin wanda ya waƙar ba a san wanda ya wannan waƙar ba. Saboda haka ba ka buƙatar ka zo ka ce wai za ka ɓata gwamnatin da Ganduje ya ƙarƙashin Gandujiya, ƙarƙashin jagorancin Ganduje, ba ka da buƙata ɓata kanka lokaci za ka yi. Saboda haka zancen wai na zo ina faɗan laifukan wanda nake goyon baya a siyasance, na farko in ma da laifin ba daidai ba ne, saboda ba aiki na ba ne, kamar yadda na da ina faɗa, aiki ne na 'yan hamayya su zo idan akwai laifin su faɗa. Tun da kaga sun gaza sun kasa faɗa, kaga a taƙaice babu kenan, domin ana zaton mutum ya ba da kaso 80 cikin 100, wannan shine awon rashin adalci, amma awo na adalci 51 ake nema cikin 100. Amma in aka ce sai an nemi 80 sannan A plus kenan, to yau iyayen gidanmu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yau aƙalla yana da maki 99.9 a cikin 100. Shi yasa ka neme su ka rasa, maƙiya ma 'yan adawa ma 'yan hamayya, saboda ba su da business a siyasar jihar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rufe su da ƙarfin ikon Allah da nagartarsa da sanin ya kamata.
Ma'ana kana so ka ce kenan ayyukan da ya rufe su ba masa da wani abin da suke adawa da shi.
To
To amma kuma a daidai wannan lokaci kuma ana ta maganar ayyuka, ayyuka, ayyuka. Akwai ayyuka da ake ta yi a cikin birni na su gadoji da tituna da suke ta faruwa. Amma kuma al'umma suna ganin cewa to su ma ƙauyuka ba za a dinga taɓa su ba ne, ba wani aiki da ake yi irin makamantan wannan.
Yanzu ayyukan biyan 'yan fansho gratuitin su na shekara 8 da Ganduje hana su, iya 'yan cikin birni ake biya banda mutan ƙauye? Yanzu 5 kilometers da ake yi 44 local government, banda mutan ƙauye ake yi? Wasu jihohin aka kai wannan aikin ko kuwa a cikin ƙarƙashin ƙasa aka je aka tona ana yi inda bil'adama baya zuwa? Saboda haka ka aje wannan magana. Alkhairi, daraja, mutuntakan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf maƙotan jihohin nan ma ta je ta sami su a inda suke. Saboda haka ka ƙyale waɗanda ba su da abun faɗa su je su yi ta hayaniyarsu, amma mu mutan Kano, mutane masu daraja, masu mutunci, ba abin da za mu cire mai girma gwamnan jihar Kano sai san barka. Sannan tambayar ka na gaya ma ta ishe mu program ɗin cewa wai ka faɗi laifin naka. A'a. Kuma a ce wani ba shi da kirki, shi fa rashin kirki ba ya danganta da me ka ɗauka kirkin. Kai a wajen ka me kirki? Ba mamaki wanda kake kallo ba shi da kirki, ni kuma a wajena mutumin kirki ne, cikakken bawan Allah ne a wajena. Ka kaddara ma haka ne, ba shi da kirkin, amma yana tare da ni. Saboda haka a siyasance wajibi ne in zama tare da shi, domin shi ma akwai ranarsa. Mun samu kanmu a wani lokaci da yau, ni yanzu da a ce shehin malami ne, ba duk wanda ya zo ya ce yana tare da ni zan aje kowa. Zan aje mutumin kirki, zan aje wanda ma ba na kirkin ba, domin kowanne da ranarsa. Kuma a matsayinmu na musulmai, akwai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana yadda za mu jawo mutanen da ba na kirki ba, mu jawo su jikinmu domin su zama na kirki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Idan za ka yi da'awa, kai kira da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, ba wai dan kai kana ganin kai mutumin kirki ba ne ba kuma ka dinga ɓatanci ga waɗanda su kuma wataƙila aka san haka ne. Saboda Allah shi ya san me zai faru gobe. Na farko kenan. Kuma haka koyarwar magabatan mu take. Malamai ma ba sa gudun waɗanda ba na kirki ba. Ta haka sai ka mai da shi ma mutumin kirkin ko a harkar yau da kullum. Misali, bari in baka misali da cikin birnin Kano. Akwai an taɓa yin wata mata a cikin garin. In ɗan kai ɗan cikin gari ne wataƙila za ka sani ko kuma ka tambayi magabata. Matan nan ta yi shuhura wajen cin mutuncin duk wanda tsautsayi ya sa ya gitta ta eriyar ta, ma'ana ya taka wani abu nata wanda yake ba haka take so ba, Ba shakka za ta yi mai tijara, za ta yi masa abin da ba shi kenan ba, har kura ta kuka akan wannan, kowa tsoron sharrin ta yake. Ana nan ana nan, rannan wannan mata kawai sai aka ga wani mutum ya yi mata wani irin gagarumin laifi. Sai aka ga ta yi shiru bata ce masa komai ba, sai abin da ya zama abin mamaki. Wani dai ya kasa haƙuri sai ya zo ya same ta ya ce, "Wance, yau lafiya kuwa?" Ta ce, "Me ya faru?" "Na ga wane ya yi miki kaza, amma ko kin ɗaga ido kin kalle shi, amma kin kau da kai baki ce komai ba." Sai ta ce masa, "An gaya maka ni mahaukaciya ce? Ai duk abin da nake ina sana, baka san Sharifi ba ne? Ni in zagi Sharifi? Ai ba mahaukaciya ba ce ne, duk abin da kaga ina yi ina sani." Ana yin wannan abin sai aka je aka gaya wa Shoman Tijjani na 'yan mota Zangon Bare Bari. Ai matan nan mai tijara, kaji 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 abin da ya faru da ita. Ya ce wancan aka ce dama ta yi suna kowa ya santa. Ya ce, "To ai sai ku tashi, zama bai kama mu ba, mu je mu gaishe ta." Shoman Tijjani ya ɗebo, ka duba ƙasaita irin ta Shoman Tijjani, da shi da jama'a sai ya ɗebo ri sai gurinta. Tana zaune kawai sai ta ga ayari. Ta ce, "Ai Shoman Tijjani da kansa ya zo." "Ni Shoman Tijjani ya zo wajena ni?" Aka ce ƙwarai kuwa. Ya ƙara so ya ce, "Zuwa muka yi mu gaishe ki. Mun ji irin fahimtar ki game da jikokin manzon Allah." Daga wannan ranar matan nan bata ƙara cin mutuncin wani ba, ta tuba daga duk abin da take, ta zama mutuniyar kirki. Yanzu da tsayawa aka yi, Shoman Tijjani ya ce ai fajira ce, ai fasika ce, ai bata isa ba, ai kaza yi kaza. Ba mamaki shi ma wata rana ta sa rana wata ta mai da martani, shikenan daga nan kuma sai ta ƙara dugunzuma. An rasa ta, musulunci bai ƙaru da ita ba, masu tarbiyyar ba su ƙara yawa ba. Kaga ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatil hasana. Wani misalin, wani babban limami a garin nan, ba sai na kama suna ba, da daddare da asuba ya dawo daga masallaci sai ya ga wani mutum maƙocinsa ne. Ya san bai da aure, shi da wata mata da ya kawo ta kwana a gidan suna faɗa suna rigima. Yana zuwa zai wuce sun leƙo suna ta rigima, ya biyo ta haka sai ya ce, "Ke baki da mutunci, ke da mijinki za ki tsaya kuna sa in sa da mutunci, koma cikin gida." Ya kora ta, tana komawa da ita da wannan mutumin da ya ɗauko ta suka ce, "Wallahi malam ya san bani da aure." In ji shi. Sai ta in ji shi wancan wanda ya kawo ta.
In ji shi wancan kenan.
Sai ita kuma ta ce, "Wallahi ya san ni ba matarka ba ce, ya san ni farin sani. To yanzu ya zami? To abin da zami, wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe, kuma auren nan mu je mu same shi, mu je mu sanar da iyayenmu, mu zo malam ya ɗaura auren nan."
Wato in dai masu kallon sauraron sun fahimce ka, shi yabo yana sa mutum ko da yana laifi a fahimtar ka ya gyara kenan.
Ba ma a fahimta ta bace. Wannan dalilin shine dalilin shiryarsu, suka zama ma'aurata kuma Allah ya musu albarka. Amma gwadaban ka zo ka ce kawai duk mutum da ya yi ba daidai ba ka afka masa, ba koyarwar manzon Allah ba ce ba. Ko a wace harka ce, ballantana mun samu kanmu a wani zamani yanzu, ko shehin malami ne ni yau ina da mutum wanda yake ya iya kwakwara ashar, ba za ka zo ka ci da ni wai saboda ni malami ne bai kamata in dinga zama da shi ba, domin shi ma akwai ranarsa. Yanzu bari in baka misali. Yanzu kwanan nan da wata dambarwa ta taso, har daga jiha jiha aka yi taron dangi, aka yi ca, aka fara tattaɓa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da Alhaji na Goda ya fito ya yi musu karatu da irin abin da suka fi fahimta. Kai ka ji an ci gaba, sai aka bar mai girma gwamna aka zo ana ta magana Alhaji na Goda. Yanzu da mai girma gwamna cewa ya duk wanda ya zo ya taɓa shi a kai shi kotu, a ɗauko lauyoyi san san da watakila har yanzu ana nan shari'ar. Shikenan wanda bai da aikin yi sai ya riƙe maka cuna ya hana ka abin da ya kamata. Saboda haka idan kana siyasa, ita kanta ashar ɗin nan tana da mahallinta, tana da lokacinta, kuma akwai lokacin da amfanin da za ta yi san san guda 20 ko 100 ba lallai ne sai maka wannan aikin ba.
Wato kamar dai yadda Bahaushe yake cewa in kana da mahaukaci wani yana haukarsa ka aje naka mahaukacin kenan.
Ai saboda ƙwarai da gaske. Saboda haka ka dubi ɗan siyasa ka ce wai wanda ba shi da tarbiyya ya ajiye shi ko ya rabu da shi.
To Malam Ali Bichi, da kai maganar da kai wannan magana sai ka tuna min da wani zance da ake ta maganar cewa dukkanin wani ɗan siyasa wai a jihar Kano, wai in ji wanda suke yawan tambayoyi cewa yana da wasu gabansa wanda su suke fara kaɗe hanya kafin ya shigo, wanda ana kiransu da marshal.
Wannan hakika a siyasance jahilci sunansa.
Amma kuma al'umma sun fi ganinsa akan cewa wato yara ne wanda ba sa ji masu ɗaga makamai. To wannan ya bayi ga cewa abin da ka faɗa ya haɗa da shi kenan kowa ya aje nasa saboda gudun kada na wani ya masa ba daidai ba.
Ni ban gaya maka ba, mu ba mu da irin waɗannan da kake magana a Kwankwasiyya. Amma abin da muka sani, ita dai Kwankwasiyya a jami'a ce ta ƙarshe wajen kare mutunci ta kowane irin yanayi. Duk abin da ka zo da shi to jakar magori ce ita Kwankwasiyya, akwai abu za ka samu daidai. Kuma duk inda ka ga ɗan Kwankwasiyya za ka samu yana da daraja, yana da mutunci, Yanzu a taron siyasa a Najeriya, a Kwankwasiya ne kaɗai za ka je da wayoyinka a gefen aljihunanka kai taron ka ka gama lafiya lau.
Malam Ali, ce wasu fa suna magana cewa akwai wanda su ma aka zo taron nan akan ɗauke musu waya ko a wani
Eh to ba dai a taron Kwankwasiya ba. Domin taron Kwankwasiya ne za ka je ka aje takalmin 300,000 ka shiga masallaci ka fito ka sa kayanka. Mu kaɗai muka rage yanzu. Sai ka je masallatai da yawa wanda ba na 'yan siyasa ba, kai ka sani, sai dai ka ɗau takalminka ko ka sa aljihu.
An ce fa an taru ba a zama ɗaya ba.
To ni dai na gaya maka ai majority carry the vote. Ka gani nan ba taron da ban shiga ba, ba kuma irin takalmin da ban aje na shiga masallaci ba. Kuma ban taɓa jin mun yi taron Kwankwasiya an ce ana cike wani abu.
To baka ganin kuma ko dan kai jami'in gwamnati ne shi sa ba za a taɓa naka ba?
Saboda me ba za a taɓa na ba? Shi ɓarawo yana da wani mutum ne, yana da wani kalar kaya da baya neman su. Ai kaya kawai yake so. Saboda haka mu babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, babu abin da za mu ce da al'ummar jihar Kano sai mun gode. Kuma muna gode wa Allah su bisa ni'imar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ba mu a matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma shi muka roƙa ya bashi, kuma shi muke roƙa a 2027 ya maimaita masa kujerarsa, duk da cewar waɗannan mutanen suna ta ihu, suna ta kai ruwa rana ya junansa a cikin soyayya ma zai takara gwamna, musamman ma shi wannan sanata Barau na tsautsayi da ya zo mana a matsayin sanata a Kano ta Arewa, wanda taliyar ƙarshe ke ci a matsayin zaɓaɓɓen ɗan siyasa.
Yanzu duk ayyukan da Barau yake a ce shi na tsautsayi ne.
Ta ni ban ga aikin ba, aiki da yake yi dai bai wuce ƙulle-ƙulle na siyasa ba. Kaga dai abin da ya yi wa Kaga dai ana yi ma magana Yanzu tsaya, zargi ya ana da kwakwaran zargin cewar da hannunsa wajen cire Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo.
Yana ta rabon motoci, yana ta kawo project project da ake yi.
Kuma da ya tashi saboda tsaban ma rashin lissafi irin na siyasa, ka cire ɗan siyasa mai amfani sai ka kawo mutuwari. Shi haka yake yi.
Wa kenan?
Eh ƙwarai ko ata ko akwatinsa bai ci ba. Hasali jam'iyyar tasu ma a fage na uku ta yi. Labour Party ta Peter Obi sai da ta zo ta ta hau jam'iyyar.
To baka ganin kuma ƙwarewar su ce ta saka aka saka shi a mukamin da shi Barau ya goya masa baya aka sa shi?
To ina ƙwarewa a ai shi Barau bari ka ji, baka fahimci siyasar Barau ba. In dai kana da farcen susa to shi kuma Barau ba zai taimake ka ba. Shi matattu yake ɗaukowa kuma ko ban sani ba ko a bakin da muka yi masa ne da Kano ta Arewa, duk wanda zai jawo jikinsa sai ka gama da amfani ne. Yanzu me ata zai masa? Ka maimakon ka je ku haɗa kai da Tijjani Gwarzon, aƙalla saɓanin da ya faru tsakaninku a baya a yi maganinsa, kai amfani da kujerarka kai maganinsa, a sai ka je ma ka ƙara duka a kan na jiya, kuma ka ɗauko wanda ko akwatinsa bai ci ba a lokacin da kuke da gwamnatin jiha da ta local government da ta tarayya. Balantana yanzu da ba local government ba jiha ba tarayya, kuma ba kwa neman yadda Allah a harkar siyasar ku ba duka wayannan abubuwan ba ku da su.
Kada fa wanda suke na'am.
Ina zuwa dan ka gane wata kan ba a taɓa siyasa gantalalliyar siyasa irin ta Barau a tarihin Najeriya ba gaba ɗaya. Kana kallo fa ko da ya zo bayan ya ɗau ata ya san ba abin da zai iya, sai ya ɗauko Salihu Sagir Takai ya je ya sa aka bashi wani appointment. Wanda yau Salihu Sagir Takai ko shugaban ko kujerar Tinubu ka bashi a siyasance ba shi da wani capacity, ba abin da zai iya maka. Saboda haka duk wani mutum mai amfani Barau ba zai taimake shi ba. Hasali ma akwai zargi tsakanin su cewar ya nemi su bita da kullu su wanda suke da amfani. Kuma duk wannan abin da yake yi, ina so in ga 'yan APC, Ganduje a siyasance duk da haka ya fi Barau haɗari. Domin wannan gangar da ake kaɗawa yanzu, musamman a ɗan uwana Abba Kabir Yusuf, Abba Kabir Bichi, Abba Bichi da yake ɗan majalisa, kada Ganduje ya kaɗa maka ganga ka fito takarar gwamna 2027 don ka kashe kuɗinka. Yana sane, domin inda gaske yake ya san gwamnan nan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf za a iya bugawa da shi a 2027 da ɗansa bai fito da shi.
SA kana NNPP kuma ka shiga zance na APC, kana ganin ka san wani abu a cikin jam'iyyar su kenan?
To ko na sani ko ban sani ba, shi Abba dai ai garin mu ɗaya. Kuma in ban bashi shawara ba to a siyasance ai kaga ban kyauta ba. Ka riƙe kuɗinka.
Wato wannan 'yar gida ce kenan.
Eh to ai abin da nake zato Ganduje watakila inda gaske ya san kujerar nan za a iya cin ta a Gandujiya, za ta iya cin kujerar gwamna jihar Kano, da ɗansa zai tsayar. Ba mamaki gani yayi ko wuyan ka isa yanka, ko ka fara tudu ka aje wani abin arziki mai yawa wanda yake ganin ka isa magana, yake ganin ta wace hanya zai kai kai baro ka. Saboda haka kar ka yadda aka kaɗa maka wannan ganga. Ka tsaya a matsayinka. Maganar zaɓen gwamna a jihar Kano 2027, kar ma wanda ya fito, duk wanda muka isa da shi kuma za mu gaya masa yana jin nasiha. To mai girma gwamna Injiniya Abba shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a karo na biyu. Shi ma Abban dan ɗan garinmu ne, shi yasa nake gaya maka gaskiya. Amma siyasar Ganduje ni na fi shi sanin Ganduje. Wannan duk abin da ake masa watakila wani abin arziki aka ga ya tara, ko kuma wani abin aikin alheri aka ga yana yi wanda shi Ganduje bai iya yi a local government ɗinsa ba, bai iya yi wa 'yan siyasa ba, yake ganin yanzu wannan bawan Allah farin jininsa ya taho, saboda haka bari ya lallaɓa a yi masa yadda za a raba shi da kayan aikinsa a siyasance da sunan siyasa. Saboda haka a matsayinsa na ɗan garinmu, in ban ba kowa shawara ba shi zan ba shi. Ka riƙe kayanka, duk wanda ya ƙare maka maganar takarar gwamna ka ce masa a'a.
Ba dai wannan
Kada fa masu goyon bayansa su ce ai kana haka ne saboda ƙoƙarin dafe shi dan kada, tunda ka ce farin jininsa ya fito, ko ƙoƙarin dafe shi kuke yi saboda kada su zo su kada
A tsakaninsu abin da nake nuna to ai kaga ba zan ce masa wai ya ji ya gani ba. Amma gaskiyar da zan gaya masa shine shi bai san Ganduje a siyasance da na san shi. Ai ba wata takara a Kano 2027. Wannan kujera ta mai girma gwamna Injiniya Abba mai tazarci ce kawai. Duk wanda aka isa da shi kuma duk wanda yake da mafaɗi a jihar Kano ba zai fito ya takara da mai girma gwamna Injiniya Abba ba. To ta ina zaka fara? Matasan zaka raba da mai girma gwamna ko matan? Dama dai su ne kaso 80 cikin 100 na ƙuri'a ko? Tsofaffin da Allah ya ba su lafiya kuwa dama duk wanda yake da lafiyar da zai fito ya kada ƙuri'a dama automatically wannan ƙuri'arsa ta mai girma gwamna Injiniya Abba ce. Na gaya ma saboda garinmu da zan gaya masa gaskiya, ba mu hana shi ya ci gaba da masa alheri ba. Amma duk wani alheri da za a alaƙanta shi da maganar da ya magana, domin na ji Alibaba ya fara magana. Su kuma sai Alibaba dama 'yan wankiya ne a siyasa. Aikinsu kenan, abin da kake ba su a ci gaba da ba su, shi alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Amma zancen takarar gwamna a Kano 2027 ba wata takara. Da ma za ku haɗu ku gaya kanku gaskiya, ita kanta INEC ɗin sai ku gaya mata. Irin abun nan da 'yan ƙwallo suke yi idan abokin wasa ya fito ya rasa abokin karawa sai a buga abin da kuke cewa ba. A zo a buga kawai 2027, ita ma INEC ta huta da kashe kuɗinta, shikenan.
Kana ganin ba sai an yi zaɓe ba kenan, Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ya ishe su kenan.
Akwai abin da ake kira consensus a jam'iyya ma ana yi. To a fito filin A fito filin zaɓe yadda ake yi.
zaɓe. Ai ba jam'iyyar kuɗi ba, kana ganin an
Ba wasu jami'an tsaro sai an hutar da su, ba waye, jama'a su fito su jaddada goyon bayan su, shikenan su kakkaɗa ƙuri'unsu tunda ba wani abokin rigima. Shikenan a ƙirga a wajen a faɗa mai girma gwamna Injiniya Abba tunda haka doka ta tanadar. Amma an banda haka doka ta tanadar, Kanawa sun shirya su sa naira 10,000 10,000 su sai duk ƙuri'a ɗaya domin mai girma gwamna ya dawo musu gwamnan jihar Kano a shekarar
Kana ta maganar Abba Bichi, ga Barau a gefe, shi ma fa takarar gwamnan nan ake zargin zai fito.
Takarar gwamna, ka bani dariya. Ai na daɗe ina faɗa, bana son ta maimaita magana. A jerin gwamnonin jihar Kano ba mai suna Barau. Ba mai suna Barau, wannan zahira ce haƙiƙiya nake gaya maka. Idan ya rasa wanda za su gaya masa gaskiya, na faɗa na ƙara faɗa kuma yanzu ma ina maimaita. Ba Barau a cikin jerin sunayen gwamnan jihar Kano ma baki ɗaya ma.
Wato kada ma ya tsaya kenan.
Eh, har abada ma ba wani mai suna Barau da zai zama gwamnan jihar Kano. Wannan zahira ce haƙiƙiya nake faɗa masa idan ya yadda, amma in kuma bai yadda ba, wataƙila akwai 'yan ragowar rabon jama'a da tunda an ce shi in bai da buƙata baya ba da kayansa. To shikenan ba za mu hana masu kuntukuru su je su ci gaba da kaɗa masa ba, suna karɓar abin da Allah ya ƙaddara rabonsu ne, domin in ba ta hakan ba an ce shi ɗin ƙilu ƙanƙa ne ba a fiye ansa kayansa ba.
To saboda yanayi na lokaci ina ganin ya kamata mu sa aya, wataƙila kuma wani lokacin za mu iya zuwa ko da mu zo ofis domin akwai maganganu na kan zancen ina aka ɓullo da harkar wato 'yan daba, ya za a yi maganin su a Kano. Kuma sanin kowa ne cewa ofis ɗinka na wato mai ba gwamna shawara akan harkokin addini yana da wata rawa da yake takawa gurin jawo wa'innan yara da kuma jan hankalinsu a addinance don su daina wannan harkar daba. Wataƙila in wani satin ya zo ma ɗora akan wannan.
To daba ma dai ai ta ƙare a Kano a kaso 100, yanzu kaso 90 babu ita.
Wato babu ita kenan.
Eh, to dama.
To wataƙila wani satin sai mu zo da wannan.
To ba laifi. Allah Ubangiji ya
To jama'a assalamu alaikum. Wannan muka samu sai kuma wani satin mun haɗu insha Allah.
To godiya nake. Na gode.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.